Banza gindin wofi malam, ana maka magana in kashe yarinya za ka yi. Na rantse da Allah, wannan in na baka shi ka balle shi, ka sha lemun tsami, ka balle namijin goro, wallahi ko jaka ka riƙe, na rantse da Allah sai ta yi ihu. Ana maka maganan malam, kunya ne yake hana a fito a yi muku bayanin maganin ƙarfin maza. Wannan da za ka mallake shi a matsayinka na ɗa namiji, gabanka ko mutuwa yayi, ba iska ba, in guguwa ce ta shiga wandonka, na rantse maka da Allah, ga sirrin muruci na falmu girati kadaha da ake shanya shi ya bushe a hakansa. Bayan ya bushe wannan, wallahi in aka haɗa maka wani surkulle da namijin goro da lemun tsami, ka ɓalla ka sha ka gutsira, wallahi al'azimu malam, in ka fara jima'i, na rantse da Allah sai dai ka ɗaga ta dan ta gaji, ba dan ka gaza ba. Ana maka maganan al'amari na ƙarfin wannan abun nan, kana wani kame kame. Macen banza, macen wofi, ana maka maganan ƙarfin jima'i, ko dabba ka riƙe wannan sai ta ihu, kana maganan kame kame. Wannan wato bari in gaya muku wannan sirrin, da yawa yan uwa sun san shi, da yawa ba su san shi ba. Tambaya fagen ilimi, abinda ake ana samun dafaffen muruci kamar da kuka gan shi, wannan shi ake kira da murucin kan dutse. Amma a nemi normal muruci a dafa shi, sai a tsaga shi gida biyu, a nemi tawada mai kyau, an fahimta ba? Tawada da alƙalami gashi, sai wannan muruci a rubuta falmu girati kadha, a ɓara shi biyu, nan ɓarin ɗaya nan ɗaya, a shanya ya bushe. Ko ɓangare ɗaya ka samu daga ciki, ka nemi namijin goro, ka nemi lemun tsami, ka nemi lemun tsami. Zan gaya muku makarinsa. Na rantse da Allah, wannan in mace ta maka gani gani malam, da zaka samu wannan busasshen sa, ka ɓalli rabinsa ka ci kamar rabi, sai ka samu wannan namijin goron ka tauna, sai ka ɗan matsa ruwan lemun tsami a bakinka, sufan ɗinka ya tsinke. Na rantse da Allah, idan ka riƙe yarinya kana jima'i da ita, wallahi azimu sai ta ji kamar jaki ne ya hauta. Wannan garanti nake gaya maka wannan zancen. Wallahi yarinya sai ta ji yadda ka san dabba ne ya hauta. Wallahi azim sai ta nemi kamar duk tsinannen son jima'i irin na mace, wallahi sai ta nemi ka ɗaga ta. Wannan gaskiyan al'amari kenan. Sannan amfanin shan wannan lemun tsamin, yana tsinka sufan na jikinka, zai taimaka wajen za ka yi inzali mai kyau. Ga waɗanda irin ake cewa mani sufan ɗinsu yana da matsala, suna da damuwa na kaza, su jarraba wannan sirrin. Ko kana faɗin ina, in ba za ka iya yin aiwataccen sa ba, kai magana a sa maka haɗaɗɗen sa wobil a mota, a aika maka da shi, cikin awa 10 zai isa inda kake, inda a Najeriya kake, da izinin Allah. Wallahi wannan yana yi. Ɗan uwa, ka jarraba shi. Idan kai maganin gargajiya ya fi kala 100, ana ce maka gabanka ya mutu, sufan ba shi da kyau, waye ne, tana da matsala, duk wannan tarkacen ka watsar da shi malam, ka zo ka jarraba sirrin muruci. Wallahi yana yi. Wallahi mujarrabin ne, da rashin ƙarfin al'aura da saurin kawowa da wani matsala na kin ɗaukan ciki, wannan a jarraba shi da izinin Ubangiji, mujarrabin ne. Sirrin muruci ne, gashi nan.